Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya mu muka zama 'yan Najeriya kuma masu haƙuri dangane da cutarwa kala-kala wa a wacce take wacce shugabanni suke wa mu 'yan Najeriya ba dare ba rana. Ta yau ta fi ta gobe, ta gobe ta fi ta jibi. Saboda haka muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da sanya mu masu haƙuri, ba masu yin bore da haɗa rikici da kawo tashin tashina da yaƙi a cikin ƙasa ba. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, cikamakin annabawa kuma shugaban manzanni. Abu na gaba, lallai muna godiya ta musamman ga ɗan majalisa na tarayya wanda yake wakiltar Doguwa, wanda ake kira Alhassan Ado Doguwa, duba ga ƙoƙari da ya tashi a majalisa ya yi magana da babban murya, ya fito ƙarara ya kira majalisa cewa lallai idan har a kira gwamnati da babban murya, in har ba za a daina, ba za a dakatar da matsalar tsaro, a daina kashe al'umma, a daina sace-sace ba, to Alhassan Ado Doguwa ya ba da shawara ya kamata a rufe majalisa domin ba ta da amfani zaman da ake a majalisa. Na san wani zai ga kamar to me amfanin wannan kiran da Alhassan Ado Doguwa na a rufe majalisa? Yana da kyau ku sani, idan aka waye gari aka ce an rufe majalisa, to fa lallai tashin hankalin ba ƙarami ba ne ba. Wato kira ne irin wanda in ba jajirtacce wanda yake a bayi da tsoro kuma ya shirya kare al'ummarsa ba, ba kowane ɗan majalisa ya isa ya tashi ya irin wannan kiran ba. Saboda haka ko shakka babu wannan abin da Alhassan Ado Doguwa ko shiri ne ko fim ne aka shirya, lallai ai tun asali abin da muke buƙata idan wanda yake ganin cewa abun nan da Alhassan Ado Doguwa yayi wato abu ne wanda yake kamar na shiri ne, to ai muna da 'yan majalisu waɗanda suka zo daga ɓangaren Kwankwasiyya, su suna ina su tashi su yi koda abin da bai kai na Alhassan Ado Doguwa ba, su tashi su yi na gaske idan na Alhassan Ado Doguwa ana ganin kamar shiri ne. Domin ko shakka babu, ba wanda ya sai fito ya mana yawo da hankali ya ruɗe mu da cewa wannan abin da Alhassan Ado Doguwa ya yi cewa fim ne ko ya yi ne wataƙila don wata manufa. A to dama ai ɗan siyasa ne, kuma abin da muka tura duk wani ɗan majalisa kenan, musamman 'yan majalisunmu na Kano, waɗanda akwai 'yan majalisun a Tsanyawa a cikinsu, akwai 'yan majalisun Shanono, akwai ɗan majalisar Rano, akwai ɗan majalisar irin su Rimin Gado, ma'ana 'yan majalisun waɗannan garurukan da 'yan bindiga suka tasar marusawa akwai su a majalisar tarayyar nan, amma babu guda, babu ko ɗaya. Saboda abun kunya babu ko ɗaya wanda ya tashi ya yi magana kan wannan abun da ke faruwa. Kuma wanda ya kamata a ce ku 'yan majalisa na tarayya na ɓangaren Kwankwasiya, ko ya kamata a ce kun tashi a majalisa ma kuna ƙoƙarin a lakacewa majalisa hanci, domin ku ne 'yan jam'iyyar hamayyar da ku ake tsammanin za ku tashi ku yi against na ita kanta majalisa ɗin da ta yi kunnen uwar shegu da abin da ke faruwa. Amma abin mamaki sai gashi ɗan jam'iyya wacce take mai mulki shine ya tashi yake magana. Kun ga ko shakka babu wannan ya nuna rashin kishin ku ga al'ummar ku, kuma ya nuna mutane su sani cewa ku ɗin wataƙila kuna zama ne zaman ɗumama kujera, zama ne kuke zaman mai yiwa wanda ya turo ku ko wanda ya zaɓe ku a primary election, wanda ya turo ku a matsayin shine jagoran ku, shi kuke wa aiki. Domin wannan ya nuna cewa 'yan majalisun da suka zo daga Kano majoritin su ba al'umma su suke wa aiki ba, suna sauraron umarni ne daga gurin mai gidansu, shugaban jam'iyyarsu, shugaban ƙungiyarsu. Saboda haka in ku haka ne, wallahi kun ci amanar al'umma, kuma zaman ku a majalisa bai da wani amfani. A ce ɗan jam'iyyar da yake mai mulki a majalisar tarayya ɗan APC shine zai tashi ya fitittike ya nuna cewa abin da yake faruwa nan dole ne a kawo ƙarshensa, dole ne a ɗauki mataki, wanda kafin shi ba mu ga wani ɗan majalisa cikin ku ya tashi ya irin abin da ya ba. Ko shakka babu wannan abin Allah wadai ne, kuma abin aitir da ku ne, ba ku da amfani, ɗumama kujera kuke, musamman 'yan majalisar, ɗan majalisa mai wakiltar Tsanyawa da ɗan majalisa mai wakiltar Rano da ɗan majalisa mai wakiltar Shanono, ba ku da amfani.
Ku ake kai hari a garurukan ku, ku ne musamman Tsanyawa. Ko sati ɗaya ba a yi ba, kwana 2 da suka wuce an kwashe mutane, 'yan bindiga sun je sun kwashe mutane a garinka. Amma kai ba kai ne a majalisa ka tashi kake irin waɗancan maganganu da Alhassan Ado Doguwa yake ba. Kai kana zaune ba mu san amfanin da kake ba. Mai yiwuwa ma ba ku zuwa majalisa din, mai yiwuwa kun tafi yawon tazubar a waɗansu ƙasashen ba kwana. Wallahi kun gama jin kunya. Saboda haka Alhassan Ado Doguwa muna yi masa alasan barka, kuma muna masa addu'a da fatan alkhairi. Iyayenka da suka haife ka, Alhassan Ado Doguwa, Allah ya musu albarka. In sun mutu Allah ya ji kansu da gafara, in suna da ragowar rayuwa Allah ya wa rayuwarsu albarka. Saboda haka mu duk wanda ya abin alkhairi za mu fito mu yaba masa, ba ma shakka kowane shege. Haka in mutum yayi abin da yake ya kamata a fito a nuna bai yi daidai ba, wallahi za mu fito mu nuna cewa bai yi daidai ba. Kamar shi kansa Alhassan Ado Doguwa, ai ya tafi ƙasashen waje yana ta yo hoto, yana yo poster. Ai mun fita mun nuna masa cewa ba haka ya kamata yi ba. Abin da ya kamata yayi, ga Kano tana so ta kama da wuta, ya dawo majalisa, yana cikin mutanen da za su iya ba da gudunmawar da ba kowa ya sai bayar ba. Kuma alhamdulillah, ko da ba kiran mu Alhassan Ado Doguwa ya ji ya zo yayi wannan aikin ba, ko da dama yana son yayi ya zo yayi, wallahi mun ji daɗi kuma Allah saka masa da alkhairi. Abu na ƙarshe akan wannan maganar shine, a mutanen da suke yaba wa gwamnatin tarayya dangane da ceto waɗannan mutanen, na faɗa kuma zan maimaita, ba wani mutumi wanda za mu yabawa kasancewar an kwato waɗannan 'yan matan, dan babu wanda ya mana ƙoƙari ko na sisi. Ƙoƙarin sisi ba wanda ya yi, domin ƙoƙari shine da ka rantse ka ce za ka kiyaye rayuka da dukiyoyi da mutunci namu mu 'yan Najeriya, ƙoƙari shine ka kiyaye waɗannan abubuwan da ka rantse a kai. Amma sai ka kasa kiyayewa, sai kuka kasa kiyayewa, kuka bari aka zo aka kwashe mana yara, kuka bari ake zuwa ƙauyukanmu ake kawo hari, ake kashe na kashewa, sai a zo a yaba muku. Wa'inda mutanen 'yan makarantar nan da aka ce an ceto su, 'yan Kebbi ɗin nan, ai ba a gwamnatin Buhari da ta wuce aka sace su ba, ba a gwamnatin Goodluck Jonathan aka sace su ba, a gwamnatin ku aka sace su. Gwamnatin ku da kuka ce za ku tabbatar da tsaron rayuka da dukiya, akan haka kuka yi campaign, amma kuka yi sakaci, aka kwashe sojoji daga inda suke gadin yaran nan, in ji gwamnan Kebbi, ba in ji ni ba. Jami'an tsaro aka kira su suka bar gurin da gangan, aka zo aka kwashe yara. Saboda haka da aka kwashe yaran kuma yanzu an zo an dawo da su, sai mu zo mu gode, mu gode wa. Ai na faɗa, duk wanda ya godiya, duk wanda ya ce kun kyauta, ba gidaje ne ki dawo mini, kwakwalwarsa ba komai a ciki sai dusa. Kwakwalwar kifi ce da wanda ya ba muku. Ba wanda, wallahi ba wanda zai ba mu. Duk wanda ya, duk mai hankali ba zai ba muku ba, don ba ku yi abun yabo ba. Domin abun yabo shine kar ku bari a kwashe yaran, kar ku bari yan bindiga su kawo hari, domin ba su fi ƙarfin ku ba. Domin yaran nan, yan bindigan nan, a cikin ku fa akwai wanda suna da number wayan su, kuna kiran su, ku yi magana da su, ku kun san mun sani. Akwai waɗanda a cikin ku sun kira yan bindigan nan sun ce kar su ƙara kai hari guri kaza da kaza, kai su ma ajiye makaman su, wallahi Allah ba za su ƙara kawowa ba. Amma ba ku yi haka ba, ba ku yi amfani da power da kuke da ita ba, ta duk wanda yake cikin wannan ƙasar, a birni yake ko a daji, za ku iya kamo shi hukunta shi. Ba ku yi wannan ba. Saboda haka shikenan sai a shirya fim, irin fim ɗin Labari Na, sai a shirya wannan fim ɗin. Saboda haka kurin bayan an gama shi kuma kawai sai mu zo mu tafa. To da aka mana fim, ai in dai za mu tafa a wannan abin da ya faru, to za mu tafa wa mai Labari Na Aminu Saira. Ba yi da bambanci, don wallahi da ni dan tafa muku da in yaba muku, gwara in yaba wa Aminu Saira mai fim ɗin Labari Na, dan na fi gane cewa ko yanzu kurin yanzu dan fim ne na yaba. Amma ku ci amanar jama'a saboda renin wayo, wasu kazaman yan iskan yara yan bindiga a daji, waɗanda soja mota uku ko soja mota biyar da kayan aikin gaske, billahi lazi sun isa su hana 'yan bindigan nan sakat, su kori 'yan bindigan nan ma daga arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Sun isa a haɗa soja mota biyar 'yan gaske, a tura su da makaman gaske da na'urori ne waɗanda suka dace na aikin da za a tura su, wallahi sun isa su yi maganin waɗannan 'yan bindigar. Amma kawai shikenan sai a yi sakaci, su zo su kwashe yaran mutane kurin, shikenan su zo su kwashe yaran mutane, sai a shirya drama, sai a zo a karɓo yaran, sai mu tafa mu ce kun yi ƙoƙari. Kuma wallahi muna tabbatar muku da cewa in dai da irin wannan za ku shiga siyasa, za ku shiga zaɓen 2027, na rantse da Allah za mu ci gaba da gaya mutane kar wanda ya dangula muku ƙuri'a, dan ƙarya kuke yi, ba da gaske kuke ba, ba ku shirya kare rayuka da dukiyoyin mutane ba. Kuma ba za mu yaba muku ba dan ba ku yi ƙoƙari ba, ba ƙoƙarin da kuka yi. Wallahi sai mun faɗa muku ba ƙoƙarin da kuka yi. In so dubu za a kwashe yara ku je ku karɓo su, ƙarya ne. Ba mu gamsu ba da aikin da kuke, Ba mu gamsu ba da cewa ceton da ci da ceto ne abin da kuke yi. Wallahi ci da ceto ne, kuma kun ci amanar mutane, kuma sai mun faɗa muku. Saboda haka ba wanda za mu yaba a cikin ku kaf, tun daga kan shugaban ƙasa zuwa ministocinsa zuwa duk wasu masu bashi shawara, ba mutum ɗaya da za mu ce ya kyauta. Wanda ya ce kun kyauta bai san abin da yake ba. Saboda haka mu kiran da muke yi, idan za ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku hana a daina yin abu, ku hana abun da ke faruwan nan ya daina faruwa. In ba za ku ji tsoron Allah ba kuma, ga ku ga duniya nan, kuma za ku haɗu da Allah a lahira, domin Allah ya ce inna rabbaka labil mirsad. Lalle Allah subhanahu wata'ala yana jiran kowannen mu, yana jiran sa a madakata. Saboda haka Allah kuma na kallon ku. Duk abin da mutum yake sani cewa akwai lokacin da da kansa zai karanta abin da yake aikatawa na rashin mutunci da zalunci. Haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, ya ce wa kulla insanin alzamnahu da'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yadillu alaiha wala taziru waziratan wuzira ukra wa ma kunna mu'adhabina hatta nab'atha rasula. Saboda haka duk wanda a cikin ku zai abin da ya ga dama yayi, akwai randa da kanka zaka karanta littafinka, akwai randa da kanka zaka karanta cewa kai ne da haɗin bakinka ake zuwa ana ta'addanci, ana kwashe 'ya'yan jama'a dan a shirya drama a raina musu wayo a siyasance. Da fatan muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya.